Kana so ka fara YouTube amma ka rasa ta yadda zaka farawa. Kana ganin wasu suna samun kuɗi akan YouTube, amma kai baka san hanyar da ake bi ake samun kuɗi akan YouTube ba. To ina so ka kwantar da hankalinka. A cikin wannan bidiyo zan nuna maka hanya mafi sauƙi da zaka bi domin kai ma ka samu kuɗi akan YouTube kuma har kai monetizing YouTube channel ɗinka. Kamar yadda kuka sani dai, suna na ɗan ƙasa na gari na kowa. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku fara yin YouTube daga zero abonné har zuwa monetization. Abin da nake so gare ku, ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar na haura sabon bidiyoyi za a sanar da ku. Abu na farko da nake so ka sani shine ba wai sai kana da kyamara mai tsada ba kafin ka fara YouTube, ba kuma sai kana da studio ba kafin ka fara YouTube. Domin mutane da yawa da sun ka fara yin YouTube sun fara yin YouTube ne tare da wayansu na Android kafin suke samun kyamara ko kuma kafin suke samun ma studio. Da haka kai ma za ka iya fara YouTube da wayanka ta hannu kuma za ka iya samun kuɗi ma da wayanka na hannu. Mataki na biyu kuma shine ka zaɓi irin kalan bidiyon da kake so ka fara yi. Ya kamata ka san bisa kan me ka fi ƙwarewa. Miye abin da ka san ka iya wanda za ka iya jayo hankalin mutane domin su tsaya su kalle ka, wanda za ka iya jayo hankalin mutane domin su yi maka abonné, domin su ma subscribe, domin kuma ka samu makallata da yawa. Wani abu ne ka san za ka iya farawa? Kakin ka fara YouTube ya kamata ka san wani irin kalar bidiyo ne ya kamata a ce za ka yi wanda za ka rinka posting bisa kan YouTube channel ɗinka. Shawarar da zan baka dai shine ka zaɓi abin da kake so kuma abin da ka san za ka iya yi akai-akai. Mataki na uku kuma shine har idan zaka buɗe YouTube channel ɗinka, to ka tabbata da cewa ka buɗe YouTube channel mai kyau. Ka tabbata da cewa ka buɗe YouTube ɗinka a ƙasashen da ake biya. Mataki na gaba shine ka fara posting ɗin bidiyon ka, ko da ko a ce bidiyon ka bai da kyawu. Zaka gani da farko zaka fara samun mabiya 10, mabiya 20, amma ina mai tabbatar ma da cewa har idan ka tsaya ka jajirce kana aiki, wata ran zaka tashi ka samu kanka ka gani ka samu mabiya wanda kai da kanka baka tsammani, baka zaton su. Don ina mai tabbatar ma da cewa har idan ka tsaya kai aiki, to ina mai tabbatar maka da cewa a cikin wata guda zaka samu subscribing da yawa kuma zaka samu views da yawa. Mataki na gaba shine domin YouTube ta fara biyan ka, domin ka fara samun kuɗi bisa kan YouTube, to dole ne sai ka samu 1000 abonnés da 4000 heures de visionnage. Ko da kuma a ce kana da 4000 heures de visionnage, kana da 1000 abonnés, to muddin baka hau da bidiyoyi masu kyau, muddin kana ɗauko bidiyon wani kana haura bisa kan YouTube channel ɗinka, to ina mai tabbatar maka da cewa ko da ko a ce kana da wayannan 4000 heures de visionnage, kana da 1000 abonnés, to YouTube ba ta biyan ka. Don me yasa YouTube ba ta biyan ka? Saboda kana ɗauko ayyukan mutane ne kana haudawa bisa kan YouTube channel ɗinka. Kenan har idan kana so YouTube ta fara biyan ka, ka tsaya ka jajirce, ka ɓata lokacinka domin ka yi aiki mai kyau, aiki naka na kanka wanda zaka iya jan hankalin mutane su tsaya su kalle ka, wanda zaka iya jan hankalin mutane su maka subscribing, wanda zaka iya jan hankalin mutane wanda suna yalla yalla ka hau da bidiyo zo su kalla. Wannan shi ke sa kai zayin samun 4000 heures de visionnage da kuma 1000 abonnés. Shi yasa kuke ganin mutane da yawa suna da subscribing 100,000, suna subscribing 50,000, suna subscribing 30,000, amma kuma YouTube ba ta biyan su. Dan me yasa? Saboda suna ɗaukowa ayyukan mutane suna haura bisa kan YouTube channel ɗinsu, ba ayyuka ba ne nasu na kansu, ayyuka ne wanda an riga an haura su bisa kan YouTube. Abu na ƙarshe kuma shine kada ka duba cewa yanzu baka da subscribing da yawa, kada ka raina kanka. Mutane da yawa da suke samun kuɗi akan YouTube yanzu sun fara ne daga zero abonné har zuwa monetization. Don haka kai ma na san da cewa zaka iyawa. To ina mai tabbatar ma da cewa har idan ka tsaya ka dage ka jajirce ka yi haƙuri, to lokaci zai zo wanda kai ma zaka fara samun kuɗi akan YouTube kuma zaka samu nasara wanda baka yi zato ba, baka yi tsammani ba. Har idan wannan bidiyo ya birge ka, to ina so ka taimaka ka yi min subscribing kuma ka danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar na kawo bidiyo za a sanar da kai. Insha Allah bidiyo na na gaba zan koya maka yadda zaka yi monetization YouTube channel ɗinka, zan koya maka yadda zaka yi create titre mai kyau, zan koya maka yadda zaka create miniature.